Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 20. Mai ya faru haka, Dakta? In ji Yaya Habibu. Dr. Ɗanbaba ya tsaya ya yi mishi cikakken bayani na dalilan da suke sanyawa a baiwa mace mai ciki irin wannan hutun, har sai da ya gamsu. Sannan muka dawo gida tare da magunguna, ni kuma na shiga hutawa a gida. Tun da gaba ɗaya aikin da zai sa ni motsa jiki da ƙarfi an hana ni. Tun daga ran nan ni da Yaya muka koma zaman runguma da sumba. Shi kenan har kwana 10 muna maraicin juna. A haka kafin daga baya na gaya wa Yaya Habibu ya fito da wani sabon salon, shine rashin zaman gida. In ya fita tun safe bai dawowa gida sai cikin dare. Wani lokacin ma bana sanin lokacin dawowar nashi. Sai na yi barci, in ya dawo ɗin kuwa kai tsaye ɗakin shi yake zarcewa. Sai da safe kawai in gan shi cikin shirin fita ya zo gaishe ni. Daga nan ya ce min ya tafi, ko abincin karyawa wani lokacin sai na matsa mishi yake zama ya karya a gidan. Da na gaji na yi mishi magana kan hakan da yake yi sai ya ce min, ni ɗin nan da kike gani na Nafisa, damuwata ta fi taki yawa kan rashin zama na kusa da ke. Kin dai san yadda nake, kamar gabas nake, ba na jurar yawan zuga. In ina yawan zaman gidan nan ba zan iya bin dokar likita ba. Don haka na ga bari in mai da hankalina wajen aiki in haƙura da ke. Kin sani sarai ina son ki Nafisa, ba sai na tsaya ina ta nanata miki kalmar ba. To amma yanzu a halin da ake ciki zan iya yin komai don ganin kin haifar min ɗan da ke cikin ki lafiya. Ba ni da wani abin da ya fi min wannan muhimmanci. Don haka ki yi haƙuri da zaman naki ke kaɗai, ga Baba nan su riƙa ɗebe miki kewa har Allah ya sauke ki lafiya. 'Yan watanni na kaɗan za ki ga komai ya koma daidai. Ko yaya kika gani? Na yi mashi murmushin gamsuwa tare da cewa to. Har ga Allah ni kam har cikin zuciyata na gamsu da bayanin Yaya Habibu. Na kuma tausaya mishi, don ganin kamar ya shiga takura. Sai da na yi zancen da Ilu ke mishi ranar Alhamis ne da safe misalin ƙarfe 9. Na fito da niyyar zuwa wajen Yaya in yi mishi bayani kan abin da likita ya gaya min a asibiti jiya. Sai na hange su shi da Ilu suna tsaye a falon ƙarshe, wanda daga shi sai ka ɓulla harabar gidan Yaya Habibu yana tsaye cikin alamar sauraro. Shi kuma Ilu ya ɗan rusuna yana mishi magana cikin nuna alamar girmamawa. Na isa wurin Ilu yana cewa, ai tun jiya da daddare da na dawo da kai gidan nan yallaɓai can wurinsu na koma. Wannan gidan da muka ga ta shiga ashe ma nan ne gidansu. Ina zuwa kusa gidan na yi wa wani mai tireda kwatancenta na tambaye shi game da ita, sai ya ce min Safiya ce, ga gidansu nan, ɗaliba ce a jami'ar Obafemi Awolowo da ke Eko. Ganin dare ya yi sai na tafi. Yau kuwa na buga mata sammako. Ya ɗan yi murmushi tare da sosa ƙeya ya ce, ai yallaɓai yarinyar akwai kafirin taurin kai. Da ƙyar dai na shawo kanta da nuna mata alamar akwai harkar arziki. Don kuɗin nan da ka bani ko canza su daga dala ban yi ba. Gaba ɗayansu na miƙa mata sai ta miƙa wuya ta shiga yatsune. Ina cewa to kar dai a nemi ɓata mata lokaci. Na ce a'a, ka dai ja bakinka ka yi shiru. In har yallaɓai ya yi shawarar ɓata miki lokaci, to ai ko kakarki ta yanke saƙa. Ki dai shirya kawai zan dawo ƙarfe 10 in kai ki can guest house ɗin shi sai ku yi karin kumallo tare. Yaya Habibu ya ce kai Ilu, kar ka kai ta can, ka san Halima ta kwana a gidan nan. In ka yarda ta ganta ba ƙaramin tayar min da hankali za ta yi ba, don ja'irar yarinya ce. Ilu ya sake wani murmushin ya ce yallaɓai ni na fi kowa gudun ɓacin ranta. Don har girmana da ita yanzu daga can gidan nake. Na same ta a gidan na shaida mata cewar ka ce ta shirya ta same ka a gidanka na Kaduna. Tafiya ce ta sauri ta same ka shi ya sa ba ka tafi da ita ba. Ka ce ta same ka a can. Yaya Habibu ya ce ka yi dabara Ilu. Sai dai kuma ka ja min tafiya Kaduna yau ko cikin dare ne. Don ba zai yiwu ka tura ta can in ƙyale ta ba nan gaba kuma ba Halima za ka rinƙa yi wa haka ba. In tana gidan ka sani sai ka bar ta. Ya ce to yallaɓai. Barin wurin ya yi a hankali na nufi ɗakin shi don na san dole ya dawo ɗakin kafin ya fita. Tunda jallabiya ce kawai a jikin shi. Yana shigowa ya nufi wajen ajiyar kayan shi don sauri yake ya ciro wasu set-set yana ajiyewa tare da tambaya ta shawara wane ma zan saka ne Nafisa? Ban Musa ba na ce ina da magana da kai ne. Shi ya sa na shigo ɗakin. Ya ce ki yi haƙuri yanzu sauri nake yi ina da baƙi suna jira na. In kina da damuwa ne a kai ki asibiti in na dawo sai in ji bayani. Na ce gaskiya ni ina son mu zauna ni da kai ya kamata ka saurare ni ko da na minti 10 ne. Ya ce a'a ba yanzu ba. Ya kammala sanya kayan shi yana karya hular da zai saka. Tun safe nake gidan nan baki san kina da magana da ni ba sai yanzu da kika ga zan fita saboda neman magana. Ban san abin da ya sa kike son ki rinƙa jan ɓacin raina ba. Ya shiga ya feshe jikin shi da turare, nuna alamar fita kawai zai yi.
Na yi sauri na je jikin ƙofar shi na jingina na ce, gaskiya yau kam babu inda za ka tafi. Na soma kuka ina cewa na gaji da abin da kake min. Na ji hirarka kai da Ilu, yanzu na gane amfanin Ilu a wurinka. Gaskiya ka kasa yarda da Ilu, ba ka yarda da shi ba ko ƙanƙani, ashe ka san kwalinka ne. Na kalle shi cikin takaici, hawaye sai gudu suke yi a fuskata na ce, wato neman matan naka har ya kai ma ka ajiye kawali. Cikin fushi ya ce min, ke Nafisa, wuce min daga hanya in wuce. Na ce ba zan kauce ba, sai dai ka san yacce za ka yi da ni. Na ƙara tsananta kukan da nake yi. Ya ce ni fa na fara gajiya da dokokinki. Kullum kina cikin magana ina na je, sai yanzu ka dawo, wai ni tukunna ma. Ina son sanin ni da ke waye sama da wani, ko waye ya ajiye wani. Na ce kai ka ajiye ni, amma kar ka manta zaman nawa a ƙarƙashinka ba yana nufin ba ni da 'yanci ba ne. Tunda ba ciniki na ka yi ba, balle ka ɗauke ni baiwarka. Sadaki ka bayar iyayena suka baka ni a matsayin matarka ta aure. In cikin da ke gare ni ne ya sa haka, mu je a cire shi, ni ma na gaji. Na gaji. Ban san da wanda zan ji ba, da larurar kaina zan ji ko da wulaƙancin da kake min. Haka kawai me na yi maka ka tsane ni, kullum sai ka sanya ni baƙin ciki. Kai ni gun likita kawai ka yi mishi bayani zan yi maka maganin abin. Ina kuka ina fyace majina da gyalen da ke jikina. Ya miƙo hannun shi ya kama hannuna, ne maza na ƙwace shi, ya matso kusa da ni ya rungume kafaɗata. Ya kawo ni bakin gadon shi muka zauna tare. Daina kuka Nafisa, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri kin ji. Ni ban tsane ki ba, ba kuma zan iya tsanar ki ba. Ni tausayin ki nake yi, na san kina wahala ko daga ƙurarrajin bakin nan naki da suka ƙi warkewa. Kar har ki sake cewa ina jin haushin ki, ba na so. Ki yi haƙuri ki bar kuka. Na share hawayena na kalle shi na ce amma gaskiya ni na gaji da cikin da nake da shi. Ni yanzu na fi son a cire min shi kawai. Cikin sauri ya kalle ni, kanki ɗaya kuwa Nafisa kike wannan maganar? Kar ki nemi kawo tashin hankali a tsakaninmu. In dai fitar da na ce zan yi ne duk ya kawo wannan maganar, to shi kenan zance ya ƙare. Na bari. Ya cire hular shi ya yi wurgi da ita. Ta kai ma'ajiyar hulunan shi ya kalle ni ya ce shi kenan ko sai a zauna lafiya. Na haɗa fuska sosai na ce gaskiya ni ina so mu yi magana. Ya ce subhanallahi, neman magana ba ɗabi'ar ki ba ce Nafisa. Ba na so in ga kina nema ki koyi yin hakan. Kin ce kar in fita, na ce to in ce shi kenan sai a bar zancen. Na ce maganar Halima nake so mu yi da kai. Ya ce to bari ki gani, gara in yi ƙoƙari in kori shaiɗanin da yake nema ya haddasa min fitina a gida da safen nan. Ya soma karanta a'uzu billahi minash shaiɗanir rajim. Ya miƙa hannu ya ɗauko carbin shi ya shiga ja, ya zauna yana mita. Na yi maganganun har na gaji na tashi na fito. Ilu na gani a falon shi cikin alamar ƙosawa. Kallon agogon shi yake yi, yana gani na ya tsugunna, barka da fitowa ranki ya daɗe, ina kwana? Ban amsa ba na ce me ya shigo da kai nan ka zauna? Cikin girmamawa ya ce ina jiran yallaɓai ne, yana da baƙi tuntuni suka iso suna jiran shi. Ko za ki shaida mishi cewar suna jiran shi? Kamar in yi mishi ashar sai dai kawai na danna zuciyata na ce, kai kar in sake ganin ka a gidan nan, ka ji abin da na ce ko baka ji ba? Jikin shi yana rawa ya shiga bani haƙuri, yaya Habibu ya fito yana ganin mu ya ce kai Ilu, me ya shigo da kai falo na? Ya shiga yi mishi bayani ya ce shi ne sai ka shigo min nan? Ban ce ka rinƙa jira na a waje ba? To ba inda za ni yau, ka je ka gaya musu matata ta hana ni fita. Ilu ya zuba mishi ido cikin girmamawa ya ce yallaɓai, ko dai in gaya musu wata maganar daban. Ka san sharrin mutane sai su ce maka mijinta ce. Ya ce su faɗa mana, je ka yi abin da na gaya maka. Maganar zuwa gidan nan kuwa tunda Nafisa ta ce kar ka sake to kar ka sake. Ilu ya fita cikin sauri, yaya Habibu ya kama hannuna ya ja da muka koma ɗakin shi. Yana cewa ni ba na tsoron a ce min mijinta ce. In dai a kanki ne Nafisa. Tunda ina son ki kuma kin san ina son ki, shi yasa kike gindaya min dokoki iri-iri. Na ce in kana so na amma in Halima ba ta nan. Ya tsaki ya ce kina rage wa kanki daraja idan kina haɗa kanki da ita. Kin dai san tun da daɗewa na san ta. Inda tana da irin wannan matsayin a wurina da ta daɗe da zama matata ta aure. Wataƙila ma da ta riga ki. Haushin shi ya kama ni na ce ba ta da irin wannan matsayin amma kake kiɗimewa a kanta. Ya yi murmushi kamar ba shi da wata matsala ya ce a'a, ni ba kiɗimewa nake a kanta ba, share kawai. Sharri ne kike son yi min, don kina son raina ya ɓaci mu yi faɗa. To ba zan yi ba, zo ki min tausa, so nake in yi barci. Ya kamo ni ya soma sumbata ta har muka kai ga faɗawa kan gadon nashi. Jikina ya soma ɓari ganin da na yi tamkar yaya Habibu shirin yin wani abu yake yi, na yi ƙoƙari da ƙyar na zare kaina. Na ce bari in yi maka tausar ka yi barci sai in je in yi wanka. Na shiga yi mishi tausa yana nishi a hankali.
Abin da yake faɗi kenan har ya samu barci ya ɗauke shi. Na fita na bar shi na nufi nawa wurin. Na fito daga wanka kenan na kammala shafa mai na yi kwalliya sosai cikin wata ƙatuwar riga bubu ta voile mai ruwan ƙasa. Sai ɗaukar ido nake yi saboda kyan jikina. Na feshe jikina da turare mai ƙamshi don in na je tashin Yaya Habibu ya ji daɗi. Ko da Yaya Habibu yana ɓata min rai ina son faranta mishi zuciya. Don kuwa na san in ban da sona da yake yi babu abin da zai sa ya rinƙa gudun ɓacin raina. Ina cikin zuba warawaraina a hannu, wayar intercom ɗin da ke ɗakin ta yi motsi na yi maza na je na amsa. Baba ce take shaida min an yi baƙuwa daga Jos. Na ce wace ce? Ta ce ƙanwar mai gidan ce. Na ce to a shiryo mata abinci. Ta ce ba a riga an kammala ba, amma akwai sausage meat roll, akwai dambun nama, akwai. Na katse ta na ce Baba bar lissafin kawo mata kawai ga ni nan fitowa. Na kammala sanya zobuna na na fito. Luba na gani a zaune a falon tana rungume da ɗanta ga ƙatuwar jaka da ta zo da ita a gefenta. Bakinta ya kumbura ya yi sintim. Haka nan idanuwanta, kayan ciye-ciye da Baba ta kawo mata ba ta taɓa ba, ne kamar ban ga kumburin bakin nata ba. Na ce la Luba ce yau a gidan namu? Ta yi murmushin ƙarfin hali tare da cewa i. Na ce na ɗauki ɗan nata ina yi mishi wasa na ce Luba ya ba kya cin komai? Ta ce uhum ta miƙa hannu ta soma ci. Na ce a zo a ɗauki wannan jakar Baba ta sake zuwa. Na ce Baba turo mini wata ya kai ta ɗakin baƙi. Ta ce muna 'yar hira ni da Luba ina jan ta da zance ta hanyar tambayar ta labarin mutanen gida. Har dai ta ɗan saki jiki ta ce Yaya Habibin yana nan a gari kuwa? Na yi murmushi na ce ai kin yi sa'a yana nan ma a gidan. Barci yake yi ta yi ajiyar zuciya alamar ta ji daɗin hakan. Muna hira har su Baba suka gama kai abinci suka dawo tana ci na ce bari in taso shi ya yi azahar. Na je ɗakin ban same shi ba. Na dawo na yi sallah sai ga shi ya shigo yana faɗin wai ban je na tashe shi ba saura kaɗan da ya rasa jam'i. Na ce to ka yi haƙuri. Na zo na tarar ka riga ka fita. Ya juya wajen Luba cikin fara'a da sakin fuska yana cewa lallai Nafisa ta yi baƙuwa. Lubabatun Umma ce yau a gidan namu. Ta yi murmushi. Ganin kumburin da ke fuskar ta ya ɗauke walwalar da Yaya Habibu ya yamutsa fuska. Me ya same ki Luba? Abin da ya fara tambayar ta kenan. Duka na yi ta ba shi amsa. Duka ya kira sunan shi wani irin rashin hankali ne wannan? Wa ya ce mishi ana dukan mace? Ta soma kuka, na miƙe zan tafi da sauri ya tambaye ni ina za ki? Na ce zan je in shirya maka abinci ne. Ya ce ba yanzu zan ci ba, in dai akwai tomatoes ki kawo min. Na ce to. Na je na shirya mishi cikin minti 15 na kammala na kawo mishi. Har lokacin Luba kuka take yi bata daina ba. Na ajiye zan sake fita ya ce ke wai me kike yi haka ne ba za ki zauna a wuri ba don muna magana da Luba? Na ce ba haka ba ne ya ce to zo ki zauna na dawo na zauna kusa da shi. To wai me yake faruwa ne Luba tun ba a je ko ina ba zaman naku ya zama haka? Tana kuka ta ce mishi yawon banzan shi yake zuwa in ya fita ba zai dawo ba sai 12n dare. Shi ne ni kuma na kulle mishi ƙofa ya dawo ya yi ta bugawa na ƙi in buɗe mishi. Sai da ya ɓalla ta ya shigo wai don ya tambaye shi dalilin da ya sa ya ɓalle min ƙofa shi ne ya rufe ni da duka da ƙyar aka ƙwace ni.
To masu saurare, bari mu dakata a nan.